Rundunar 'yan bindiga sun yi awon gaba da fasinjoji aƙalla sama da mutum 18 a kan hanyar su ta dawowa Abuja daga can jihar ta Kogi. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun sace fasinjoji da dama a jihar ta Kogi. Gwamnatin Kogi ta mai bakin bada shawara kan tsaro ga gwamnatin jihar, wato Jerry Omodara, ya tabbatar da afkuwar lamarin. Omodara ya ce gwamnati ta ankarar da jami'an tsaro kuma sun ɗauki matakan ganin an ceto mutanen tare da kawar da maharan. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab da kuma kallon bidiyon irin yadda maharan suka yi awon gaba da fasinjojin yayin da suka tasa ƙeyansu zuwa cikin daji. A halin da ake ciki dai yanzu dai har yanzu dai an kasa tantance iya adadin fasinjojin, kuma kasalika ba su kira waya ba sakamakon yau Alhamis yau ne abin ya faru. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Da cikakkun rahotannin. An sace wasu fasinjoji da ba a tantance adadinsu ba a cikin wata motar bas mai wurin zaman mutum akalla sama da 18 a Ochadamu kan hanyar Anyigba Itobe a ƙaramar hukumar Ofu na jihar Kogi. Babu tabbas ko motar cike yake da mutane ko akasin hakan a lokacin haɗa muku wannan rahoton. Shaidun gani da ido sun ce lamarin ya faru ne misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin a wani wuri da ya yi ƙaurin suna wurin sace mutane, kamar da yadda gidan jaridar Daily Nigerian suka rahoto. Rahotanni daga yankin ya ce ɓata garin masu yawa ɗauke da bindigogi sun tare motar ne suka tisa ƙiyar fasinjoji zuwa cikin daji. Rahoton dai ya bayyana akan cewa fasinjojin dai sun faɗa hannun maharan ne sakamakon bayar da suka iya. Maharan suna ɗauke da wasu muggan manya-manyan tarin bindigogi. Nan take dai bayar da fasinjojin za su yi haka suka miƙa wa maharan wuya sai yadda suka yi da su. Daga bisani dai maharan bayan sun gama doke-doke suka tisa ƙeyan fasinjojin zuwa cikin daji. Sai dai an ce motar ta fito ne daga kudancin Najeriya tana kan hanyar zuwa Abuja. Mazauna ƙauyen sun ce jami'an tsaro da 'yan bijilanti suna ƙoƙarin ceto waɗanda aka sace ɗin tun bayan faruwar wannan mummunar aika-aika. Sai dai kuma gwamnatin jihar Kogi ta yi martani. Amma kwamandan sojojin ruwa Jerry Omodara mai murabus, mashawarcin gwamnan jihar Kogi wato Yahaya Bello kan tsaro a jihar, ya tabbatar wa gidan jaridar Daily Trust afko wannan lamarin a ranar Alhamis, yana mai cewa gwamnatin jihar tana ɗaukan matakan da suka dace. Ya ce gwamnatin jihar ta ɗauki matakan da suka dace domin fatattakar ɓata gari a yankin ta jihar Kogi baki ɗaya. Ya ce ɓata garin sun dawo sun fara hare-hare ne a hanyar, amma gwamnati za ta sake zage damtse, za ta kawar da su cikin ƙanƙanin lokaci. Mai murabus dai ya bayyana akan cewa an riga da an san jihar Kogi tana ɗaya daga cikin jihohin da ba sa fama da matsalolin tsaro, domin tabbas gwamnan jihar ba ƙaramin gagarumin namijin ƙoƙari ya yi ba wurin kakkaɓar da duk wasu ta'adda da kuma duk wasu ɓata garin da suke addabar jihohin ta Kogi. Kuma ya ce tun da yanzu maharan sun ƙara dawowa, to ita ma gwamnati a shirye take domin kawo ƙarshen wannan ɓata garin. Ya ce mun yaƙi da su, za mu yaƙe su, kuma za mu ci gaba da yaƙi da su har sai mun ƙarar da su a jihar. An ankarar da jami'an tsaro su yi abin da ya dace nan take. Haka zalika a kuma jihar Kogi, a jihar Kwara, 'yan bindiga sun sace wani babban ɗan sanda a nan jihar ta Kwara. 'Yan bindiga sun sace wani babban jami'in ɗan sanda mai suna Abdulmumin Yusuf a daren ranar Talata a garin Okedi da ke ƙaramar hukumar Ilori ta yamma a jihar ta Kwara. Abdulmumini, wanda aka fi sani da Emirate No. 1 a unguwar, mataimakin sufurtanda ne da ake aiki a rundunar Ilorin, kamar yadda aka tattaro bayanai. Majiyoyi a unguwar Okidi sun magantu kan sace ɗan sandan. A cewar majiyoyi, lamarin ya faru ne a daren ranar Talata yayin da yake dab da shiga gidansa a Okidi bayan an tashi aiki. Majiyoyi sun shaidawa gidan jaridar Punch Metro a ranar Laraba a Ilorin cewa kwamishinan 'yan sanda Paul Odama ya ziyarci unguwar bayan afkuwar lamarin. Majiyar ta ce, "Mun ga 'yan sanda da yawa suna ta sintiri a unguwar sakamakon zuwan kwamishinan 'yan sandan."
Wani mazaunin unguwar mai suna Jami'u Abdulgani ya ce lamarin ya jefa tsoro a zukatan mutane da yadda za a iya sace ɗan sanda ba da tsoro ba. Da yake magana kan lamarin, sakataren kwamitin ba da shawara na 'yan sandan unguwa, wato Shola Muse, ya ce lamarin alama ne da ke nuna ƙaruwar rashin tsaro a ta jihar Kwara. Kwamishinan 'yan sandan Kwara Paul Odama ya tabbatar da afkuwar wannan mummunar aika-aika, ya ƙara da cewa rundunar ta fara bincike ta kuma baza tarkonta don kama maharan da ceto kuma wannan jami'in da aka sace. Shugaban 'yan sandan ya ce, "Eh, da gaske ne, amma muna aiki kan lamarin." Tabbas dai yankunan jihar Arewa da kuma wasu yankunan a kudu, ko kuma mu ce ƙasar ma ta Najeriya baki ɗaya, tana fama ne da matsalar taɓarɓarewar tsaro, yayin da mahara har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, da yunƙuri da kuma ƙoƙari da gwamnatin Najeriya take domin tabbatar da zaman lafiya a Najeriya. Amma har yanzu dai wasu sun ce cewa fa ƙoƙarin da gwamnati take yi kawai dai kamar a bakin 'yan jaridu ne, domin su har kusan gobe dai 'yan bindiga suna ci gaba da kai musu munanan farmake-farmake da kuma kashe su, game da musu ɗauki ba daɗi tare da sace al'umma a biya kuɗin fansa. Babban abin baƙin cikin ma shine da kuma ƙona tarin dukiyoyin al'umma, musamman ma amfanin gona, da kuma biyan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa da kuma biyan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Wasu al'umma ma suna bayyanawa har daɗi ma suke ji su ga 'yan bindigan sun ce musu cewa su tara musu kuɗin haraji, domin wannan kuɗin harajin idan aka biya shine dai yake sa 'yan bindigan su daina kawo hari. Muddin ƙauyukan da ba sa buƙatar a kai musu hari, kuɗaɗe suke haɗawa suke zuwa suke samun jagorori ko kuma shugabanni ko kuma kwamandojin maharan su ba su. Wannan kuɗin shine dai zai ba wa mahara damar ƙin shiga wannan ƙauyuka da aka haɗa musu wannan kuɗaɗen. Sai dai kuma wasu kuma sun bayyana akan cewa duk da ana haɗa wa mahara kuɗaɗen fansa, hakan baya hana maharan su kai musu munanan farmake-farmake. Su dai kawai suna kira da gwamnati, sun dogara da Allah, sun dogara da gwamnati, tunda gwamnati haƙƙin kare al'ummar ƙasar ta Najeriya yana wuyan gwamnatin ƙasar ta Najeriya ne. Don haka ya kamata gwamnati ta zage dantse domin kawo ƙarshen hare-hare da kuma tada hankali a yankunan arewa da kuma ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Domin tabbas dai har yanzu dai 'yan bindigar suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka tare da tilastawa al'umma. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Muna so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan game da irin wannan ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Amma dai idan aka yi duba, lamarin ta'addancin ya fi tsamari ne a yankunan arewa da dai sauran wasu ƙauyuka da ke yankin can ta jihar Kudu. Tabbas dai lamarin kusan kullum dai yana ci gaba da ƙara faruwa, duk da gwamnatin Najeriya su ma ba ƙaramin ƙoƙari suke ba domin shawo kan matsalar tsaro a ƙasar.